Yana cikin wanda wani ke tuhuma ba yake jawo mazargi yana da hannu ga ta'addanci ko yana su fasara 'yan ta'adda. A Sheikh Abdullahi Balalau, ƙaramin tsuntsu da babban gida, hafizahullahu ta'ala, ya halarci wa'azi kuma ya halarci ɗaurin aure. Gwargwado yadda muke kyautata ma Sheikh Abdullahi Balalau zato, kuna tsammanin Sheikh Abdullahi Balalau ya taka ƙafafu ne ya tafi lalura wani ɗan ta'adda? Don Allah, Balalau ya je wajen ɗan ta'adda lalura wani ɗan ta'adda ko musu fasar ɗan ta'addanci? Abdullahi Balalau na yiwa a matsayin da cijo malamin addini, jagoran al'umma, yana yiwa? To shi ma ita ƙarin Sheikh Abdullahi Balalau ƙazafi ne ake wa Bello Matawalle. Haka nan ma Malam Kabiru Gombe da sauran dai manyan malaman Izala duk sun halarta wajen nan. To kuma a ɗaurin aure, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, kuna ga yana zuwa wajen ta'addanci? Ya san Bello Matawalle ne ba shi minista? Yanzu don Allah, gwamnatin Najeriya ba ta yi kowa sanin wa Bello Matawalle ba? Ba ta yi kowa sani ba? To don Allah, inda ta san yana da alaƙa da ta'addanci, tana ɗaukar mukami ta bashi? Tsakaninku da Allah. To shi ma Bola Ahmad Tinubu ya zo ɗaurin aure. Gwamnonin Arewa mu'uzam majoritinsu suna Central Mosque wajen ɗaura aure. Shi sun san Bello Matawalle yana suka zo ɗaura aure ne? A sun san yarfin siyasa ne kawai. Kwangilata wani gaye yabbawa turjin masallaci. Yawwa, wata kwangilata. To har da Christopher Musa, tsohon soja, yanzu kuma minista ne, babban minista, ba musulmi ba ne ko? Kirista ne, amma ya zo ɗaurin aure. Jama'a, wanda ya yi aikin soja har ya aje aikin soja, sa'an nan kuma aka ba shi ministan tsaro babba, yanzu kuna ga duk bai gano wani ɗan ta'adda ne? Zai gano wa ko? To amma shi ma ya tabbatar da yarfin siyasa ne, shi ma ya zo ɗaurin aure. Da sauran dai mutane da dama sun zo ɗaurin aure. To wannan shi ka nuna maka cewa zarge-zarge da tuhume-tuhumen da ake mishi ƙarya ne, ƙazafi ne. Na ji wani rubabbe, wani rubabbe kamun yiwa ɗan Bauchi, wai ya ce mutumin da ake zargi ne ta'addanci, ana zargi ne ta'addanci, ba ku bari ku zo ku ce bai da alaƙar ta'addanci. Wa ka zargi ne? Wanda ka zargi ne wa, he is nothing ko? He is nothing, just is he is human being, he is civilian ko? He is just a zero ko? Wanda ka zargi ne ba kowa ba ne ko? Ba wata ba wata ba jami'in tsaro, ba wata ma'aikata ta jami'in ta ba wata ma'aikata ta tsaro ba take tuhuma ce ko? Ba fa IG na ƙasa ke tuhuma te ba, ba darakta SS ka tuhuma te ba fa, wani ne kawai fa, wani ba ƙauye ne shi ka tuhuma te ko? To shi wani ba ƙauyen ya kamata a yi itibari da tuhumar da yake yi? Ba a itibari. Ai ɓacewar basira ce a ce kana tuhumar mutum. To yau waɗanda an Najeriyan sun rungume shi, sun jawo shi, ko ba haka ba? Mu abin da muke fata, Allah subhanahu wata'ala shi ɗaura shi ga duk abin da a daidai. Shi wannan bawan Allah Bello Matawalle ko? Allah ka ɗaura shi ga duk abin da a daidai. Kuma wannan auren da aka ɗaura, Allah subhanahu wata'ala ka sanya albarka, Allah ka sa a ce gwamma da an kai, ko ba haka ba? Yawwa, Allah shi ba shi ladar tarbiyyar da yawa ƴaƴa ne har suka kai munzilin ya musu aure. Allah ta shi datar da mu. Gaba ta biyu, matsalar Zamfara. Zamfara wasu wurare sun zamo kamar lahira, kamar makabarta, can a kashe, can a ɗoke, haka haka haka. Bari in fara muku da wasu bayan Allah da kowa ga kwanakin ga bidiyon su ya fita. Wasu mata ne guda huɗu waɗanda an ka ɗauka A cikin Zamfara, cikin Damba Quarters, Damba Quarters a cikin Zamfara, an ɗauke su 18 ga watan Januwari 2026, da misalin ƙarfe 1 na dare aka zo har cikin gida Damba Quarters aka ɗauke su, mata guda huɗu. Kun ga yadda bidiyo suke yawo. Bari in kunna muku bidiyon su ku gani. Kun ga yadda ake dukansu, yadda ake bugunsu. Bayin Allah mata, a Musulunci ko wajen jihadi ba a kama mata, ba a kama yara ƙanana. Amma saboda zaluncin waɗannan azzalumai, su sa kan bindiga suna dukan mace saboda rashin imani, rashin tausayi, suna bugun mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka isan musu. Allah ka isan musu. Allah ka isan musu. Allah ka isan musu. Duk wanda ke da hannu ga ta'addanci, Allah ka tona mai asiri. Duk mai hannu ga ta'addanci, Allah ka tona mai asiri. Kun ga mata ne fa, mata, saboda daƙiƙanci da sakarci na waɗannan 'yan bandits, ga abin da sun kai musu akan duniya, duniyar banza, wadda lokaci guda mala'ika na iya ɗauke maka rayuwa, ko ka shirya ko ba ka shirya ba. Ka zo ka wa mata waɗannan abubuwan. Kai yanzu da ka dake matan mutane, kana so a wa matarka haka, kana so a wa ɗiyarka haka? Yadda kuka yi musu, Allah ka muku haka nan. Yadda kuka yi musu, Allah ka muku haka nan. Mutanen banza, azzalumai kawai. Yanzu akwai mai musu wannan ta'addanci ne? Akwai mai musu? Akwai mai musu? Ba mai musu. Da ta'addanci 'yan bandit da ta'addanci 'yan sa kai duk abu guda ne. 'Yan sa kai suna ta'addanci, su ma 'yan ta'adda suna ta'addanci. Abinda mu muke fata, da su 'yan sa kai da kuma 'yan bandit ɗin, dukkan su tuba ma Allah. Kun ji? Kuma abun baƙin ciki, an kai musu naira miliyan 12 wallahi. Bayan fa an kai musu naira miliyan 12, suka yi wannan bidiyon suna cin amanar su. Wai kuɗin da aka kai ba su isa ba, sai an ƙara naira miliyan 8, su zama miliyan nawa? 20. To kuma bayan su yi wannan bidiyon, sai suka, akwai lambar ɗaya daga cikinsu, wayar ɗaya daga cikinsu, sai suka dinga amfani da lambar ta, suka buɗe WhatsApp ɗinta, duk groups ɗin da take ciki suka tura bidiyon. Na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, in ba ku tuba ba kuna cikin matsala, 'yan bandit. Mu a matsayin mu na almajirai masu wa'azi, babu da abin da za mu faɗa muku in ba ku tuba ma Allah ba. Mu muku nasiha. In muku nasiha, fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya imani da abin da aka faɗa mai Qur'ani da Sunna, wanda ya ga dama kuma ya kafirce. Inna a'tadna lizalimina nara. Allah ya ce hakika mu mun tanada ma azzalumai wuta. Sannan akwai Mafara Local Government. A cikin Mafara Local Government akwai wani ƙauye mai suna Jangebe. A cikin Jangebe kuma akwai wani wuri da ake ce ma Tashar Kuturu. Haka ne cikin dare 'yan bandit suka zo cikin wannan ƙauyen, suka ɗauki mata da maza, mutum 20 da wani abu. Yanzu kusan kwanansu 10 sha wani abu suna hannunsu. Wai abin da suka so a ba su naira miliyan 50 da mashin guda 15. Jama'a, ba zalunci ba ne? Zalunci ne. Sai daga baya kuma sun ka rage, sun yadda a ba su miliyan 20 da mashin ko adadi nawa, na manta ko adadi nawa suka ce. Abin da ke faruwa a Zamfara da sauran wurare ma da labari bai zo ba, abin da ke faruwa. Allah subhanahu wata'ala shi kawo mana zaman lafiya. Allah subhanahu wata'ala shi kawo mana zaman lafiya. Sako zuwa ga Dauda Lawal, gwamnan Zamfara. Ka ga halin da al'ummarka take ciki. A matsayinka na chief security na state ɗinka, billahi alaika, wajibi ne a gare ka ka tsare jinanan al'ummar da ke jagoranci. Wajibi ne a gare ka Ka tsare mutuncin al'ummar da kake jagoranci. Wajibi ne a gare ka ka tsare dukiyar al'ummar da kake jagoranci. Annabi ya ce, ma min abdin, babu wani bawa, ma min abdin, babu wani bawa, yastar'ihi Allahu ra'iyya, wanda Allah zai ba jagoranci, ya mutu yauma ya mutu, ya mutu ran da zai mutuwa, wa huwa gashul li ra'iyatihi, alhalin yana mai yaudara da ha'intar waɗanda yake jagoranta. Manzo Allah ya ce, illa harrama Allahu alaihi aljanna, face Allah ya haramta mai aljanna. A matsayinka na gwamnan Zamfara, kai da kanka ka yadda cewa a ɗauki amana al'umma a baka. Duk wanda ya buga fasta har ya je kamfe, me yake cewa? Menene mafhumin abin da yake yi? Yana cewa a bani amanar gari kaza, a bani amanar jiha kaza, a bani amanar gari kaza, ko ba haka ba? Sai aka ɗauki amana aka baka. Amana ce ta al'umma aka baka, Dauda Lawal. Wajibi ne a gare ka, daga cikin daurin da Allah subhanahu wataala daura ma, aikin da Allah daura ma shine ka kare al'umma, ka kare jinanan al'umma. Wallahi kare jinanan al'umma wannan wajibi ne. Yana daga cikin mi ad-daruriyatul khams, shine hifzud din, hifzun nafsi, hifzul aqal, hifzul ird, hifzul mal. Wa'annan abubuwa guda biyar: tsare addini, tsare rai, sa'an nan kuma tsare hankalin mutane, sa'an nan kuma tsare mutuncin mutane, sa'an nan kuma tsare dukiyar mutane. Yana daga cikin ad-daruriyatul khams. To yanzu ka duba ka gani, ya kai Dauda Lawal, ka tsare ko ba ka tsare ba? Ka ce ba za ka yi sulhu da 'yan ta'adda ba, ba za ka yi sulhu da su ba, mun ji, quite alright. To tun da ba za ka yi sulhu da 'yan ta'adda ba, to yanzu wacce hanya ce ka shirya na amso waɗannan bayan Allah da suke hannunsu? Sa'an nan wani shiri na kai na yakar waɗannan 'yan ta'adda domin a samu zaman lafiya a garinka, tun da ka ce ba za ka yi sulhu ba, ko ba haka ba? Tun da ka ce ba za ka yi sulhu ba, akwai mai tilasta maka yi sulhu? Babu. Kai da chief security na min ya jihar ka, ba za a tilasta maka ba, sai dai a baka shawara. To tun da ba za ka yi sulhu ba, abin da an wajibi a gare ka shine ka bi hanyoyin da za ka bi don ka tsare jinanan al'ummar da kake jagoranta. In ba haka ba, za ka yaba ma aya zaƙi a ina? Gobe lahira. Manzo Allah ya ce, wal imamu ra'in, shugaba mai kiyo ne, sa'an nan wa mas'ulun an ra'iyatihi, abun tambaya ne daga abun da aka bashi kiyo. Wallahi duk wanda aka ɗauka cikin garin Zamfara da kewaye, sai Allah ya tambaye ka, kana ina Dauda an ka ɗauki wanda a ƙarƙashin kulawarka? Kana aikin mi? Kana aikin mi ka bari ana ta dukan matan mutane? Aikin mi kake yi? Kana ina? Wallahi tallahi sai Allah ya tambaye ka, kuma sai ka ba Allah amsa. In baka da amsa kuma, Allah kashi zai baka. Wallahi kashi Allah zai baka. Allah ka ji kan Professor Mansur Ibrahim, lokacin da ya je garin Zamfara ya yi one in one da gwamna, yana huɗuba, ya faɗi ma gwamna gaskiya. Bari ku ji.
Allah ya taimake ka, ka sani wallahi ba ka kuɓuta matuƙar ba a daƙile ta'addanci. Saboda ni, saboda kai ka tafi ka san da matsalar nan, ka fito kace mutane ku zaɓe ni ina iya. Don haka ka ci gaba da dagewa, ka ci gaba da dagewa.
Allah ka ƙara ma Professor lahiya. Dauda ba ya san da matsala ba, kuma ya ce bi a zaɓe shi. Ƙur'ani ya yi gaskiya. Inna aradnal amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce inna, haƙiƙa mu, aradnal amanata, mun gitta amanoni, ala samawati wal arda, akan sammai da ƙasai, wal jibala, da duwatsu, fa abaina an yahmilnaha, da sammai ƙasa da ƙasai ƙasa, da sammai bakwai da ƙasai bakwai da duwatsu, suka ce Allah, amana da kasan ka danka mana, Allah, ba mu iyawa. Fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha, saboda amana ta musu tsanani, ta musu nauyi. To shi ɗan adam Ba a taya mai ba. Fa hamalaha al-insan, dan adam ya ce Allah ni adda kan doka. To abin da Dauda kenan yayi, saboda innahu kana zaluman, saboda dan adam ya kasance zaluman, mai yawan zalunci, jahulan ai fa'ulan, ko mai yawan zalunci ko mai yawan jahilci. Amana al'umma ce Allah ya ɗauko ya baka Dauda. To ina amanat? Ana kashe al'umma, an hana al'umma su yi kiyo, an hana al'umma su je su yi kasuwanci, an hana al'umma su je su yi noma. Ina amana take? Kana ta cikin AC. Wallahi ka tashi, ka tashi, wajibi ne a gare ka. Al'umma ka tana hannun bandit. In ba a niyya ba, wasu can za su yi sallah, can za su yi azumi. Kai kana nan da matanka lafiya kalau. Da ma ya ga abubuwan sun lallace, sai ya kwashe mata ne da dangi ne ya kai su Abuja. Ku kuma ku da a cikin gari ku ci kanku. Jama'a, ba zalunci ba ne? To Allah ka isa mu talakawa, Allah ka isa mu talakawa. Wallahi ba dan komi muke cewa a yi sulhu da waɗannan bayan Allah ba. Kawai mun fahimci cewa gwamnati ba serious take ba akan ta yaƙe su. Gwamnati ba serious take ba ta yaƙe su. Har yanzu dai Allah ka cikin Professor Mansur Ibrahim, bara ku ji wata magana da ya yi.
Kwanakin baya na yi wata tafiya, ba da daɗe wannan ba. Tafiya ce ta kai agaji da tallafi ga waɗanda bala'i na bandit suna ya shafa a wani yanki a Sokoto. Tafiyar ba ta yiwa sai da rakiyar jami'an tsaro. Sai aka ce motocin da ke sintiri can a ɗauko guda sukutun mai sojoji guda takwas ya mana rakiya. Kusa abin da ya faru? Sai da muka kai tsakiyar inda fitinar take, kan wata mummunar kwana inda an taɓa tare sojoji wurin, aka karkashe su, aka ƙona motarsu. Sai da muka kai wurin, wallahi sannan motar sojojin ta lalace.
Yanzu don Allah ku jiya, motar sojoji fa sai da aka kawo inda bala'in yake ta lalace. Inda bala'in yake mota ta tsaya. Jama'a, don Allah, an shirya yaƙar waɗanda bayan Allah? Wallahi ba a shirya ba. Kwance maka an shirya yaƙar su, wallahi ƙarya ne, yaudara ce.
Wannan magana duka duka ba ta wuce kwana 30. Aka yi, aka yi kwalkwala, aka yi gyara, abu ya gagara. Muka samu wani tsohon direba ya zo da wata irin motoci na masu shiga daji. Sai ya tsaya ya yi ta ƙoƙari, kai finally ya ce motar ku abin da an mafi a'ala ku ja ta. Dukkan mu motocin da muke nan ba igiya. Ya shiga cikin mota sai ya ɗauko ta igiya ya ɗaura muna. Ga sojojin namu gaba, ga mu, ga bujaye da su. Ga su mai baya kai, ga bujaye da su. Duk minti 5 sai igiyar ta kare. Da dawowa aka ce mota bata gyaru ba, mu raba su a cikin motocin mu. Sojan da ya zauna kusa da ni, na kalli bindigar sa. Ne mamakin yanzu wannan a ce odar ta aka. Sai ce wallahi malam, wannan bindiga ban san sadda aka kera ta. Kila ta girme. Ko da wasa yake faɗi wannan, amma magana ce mai tana da ma'ana fa. Ya ce wallahi sai da na kai ta makera aka yi mun gyara.
To kun jiya, don Allah. Bindigar shi sojan fa yana ma ganin cewa bindigar ma ko da an kira ta girme shi, sai da kai ta makera mi gyara. To don Allah ku kallaci su bindigogin waɗannan ta'adda. Sabbi hul. Ba wanda wai in kai kukin baka halba, sai ka samu wuri ka ɓoye ka ƙara kukin sannan ka halba. To ina aka shirya yaƙansu? Ina aka shirya yaƙansu? In dai har motar sojoji tana iya laƙewa a ƙwalƙwala, a ƙwalƙwala ta ƙi, har sai an samu giya an ja ta. Jama'a, ina batun yaƙi da waɗannan don Allah? In dai har ana ba sojojinmu bindiga, tsohin bindigogi, ina su ina yaƙar waɗannan bayan Allah masu riƙon AK abun gan AK na, me yake su, RPG, RPG, RPG. Ina waɗanda suke riƙo AK-49? AK-49. Yanzu ku kallaci irin bindigar Bello Turji. Billahi allazi la ilaha illa huwa, bindigar Bello Turji babu wani jami'in tsaro a Najeriya Wanda ke da irin bindiga ce, bindiga Bello Turji. Jama'a, an shirya yaƙarsu? Ba shirya ba. Sannan sojojin ga bayan Allah da ake turawa, idan aka kashe su, wallahi iyalansu su shiga cikin wani arkane, su shiga cikin wani tashin hankali, su shiga cikin wani damuwa iyalansu. Wallahi sojoji suna ƙoƙari iyaka ƙoƙarinsu, amma abin da ke discouraging ɗinsu, makomar iyalansu in an kashe su. Amma idan soja yana da natsuwar cewa yana da assurance ɗin cewa in an kashe shi za a kula da iyalin shi, bai ba da jini ne? Tunda manzo Allah ya ce wa man qutila duna mali duna damihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe shi saboda kare jini ne ya yi shahada. To kun faji, mu fa maslaha al'umma ta yasa muke kiran cewa a zauna a yi sulhu, saboda mun fahimci cewa gwamnati ko ta ce za ta yi yaƙi, ba serious take ta yi yaƙin nan ba. To tun da ba za ta yi yaƙi ba, sannan kuma al'ummar da ke cikin ƙauyuka suna tare da waɗannan 'yan bandit, waɗannan 'yan ta'adda, suna tare da su, sun hana su shakat. To me zai hana a yi sulhu da su a zauna lafiya? Me zai hana? Wallahi duk wanda ke rayuwa a cikin ƙauyukan da bandit na suke, sun gwammace a zauna a yi sulhu da su. Wallahi mu ba mun ce ka a yaƙi ba. Eh, idan an shirya za a yi yaƙi na tsakani da Allah, a yi yaƙi mana, ko ba haka ba? A yi yaƙi. To amma yaƙin shekara nawa aka ce za a yi yaƙin, har yanzu ba a yi yaƙin ba. Maslaha al'ummar da ke cikin ƙauyuka da maslaha al'ummar da ke bi sama hanya, musamman direbobi waɗanda biya hanyar na ita ce hanyar abincinsu, muka ce a yi sulhu saboda a zauna lafiya, ko ba haka ba? 'Yan ta'adda su yi ta'addanci, 'yan sa kai su ma su yi ta'addanci. 'Yan sa kai wallahi mu'uzzam suna ta'addanci. Wanda ba su da tabbacin ɗan bandit ne sai su aika shi lahira. Wani zargi ake mai, babu zargi jama'a, tabbaci ne ba tabbaci ba, za su yanka mutum, su kaskanta mutum. Mu ba mu inkarin ta'addancin 'yan bandit, ba mu inkarin ta'addancin wa, ta'addancin suwa su ma 'yan wannan mai suke suna 'yan sa kai. Don haka gabaki ɗaya a zauna a yi gyara don a samu zaman lafiya a ƙasarmu. Amma wallahi ba don wata manuha ba ta duniya, wallahi ka sa wai muna cewa a yi sulhu. To yanzu ku in kun ce wanda ya ce a yi sulhu kuɗi an ka bashi, to kai kuma kai da kace ka a yi sulhu, me aka baka? Ni ka fahimta ta, da mai cewa a yi yaƙi da mai cewa a yi sulhu, kowa in Allah ya ka nufi a samu mi zaman lafiya. Mu so muka yi kowace hanya ce Allah zai ba mu zaman lafiya, Allah shi ba mu ita, ko ba haka ba? Saboda kashe al'ummar da ake yayi yawa. Wallahi tallahi ku sani in bandits, ko ku tuba ko kar ku tuba, akwai ranar ƙin dillanci. Ra'ina ra'ar kiyama, ku aikata duk abin da za ku aikatawa, za ku mutu. Mu iyakanmu da kuma muku wa'azi, ko muna roƙo Allah da tsarkin sunayenka, Allah, duk wanda ka san yana da hannu dumu-dumu game da matsalar zaman lafiyar Najeriya, Allah ka tona mai asiri. Allah, in ma'aikacin gwamnati ne, Allah ka walakanta aiki ne. Allah, in ɗan siyasa ne, Allah ka walakanta siyasa te. Allah, in mukami a gare shi, Allah ka amsha mukami ne. Allah, in mai son mukami ne, Allah ka jarabce da so mukamin nan ka hada mai shi. In malamin addini ne, Allah ka tambada shi ka gigita shi. In basarake ne, Allah ka hizga ya rawani ne. Duk mai hannu a ciki, Allah ka yi musannin mai hannu a ciki. Allah, duk mai ɗaure ba ta'addanci gindi a Najeriya, Allah ka tona mai asiri. Wannan shi abin da za mu yi. Abu na gaba, Malam Abba, Allah ta'ala ka ji kan jikokin Shehu. Su a jikokin Shehu Sakkwatawa. Wata yarinya a TikTok, a kun ga abin da ya faru ne ko? A nan garin Sokoto an ba ta kyautar mota, an haɗa mata da shago. Wadan me aka ba ta kyautar mota da shago? Wai masoyiyar gwamnata, masoyiyar Ahmadu Baba Alu. Don Allah, ita ɗaya an masoyiyar Ahmadu Baba Alu? Don Allah, ita ɗaya, ita ɗaya. Shi wanda ya bada abun ya ce ya bata ne saboda masoyiya ce ga Ahmadu Baba Alu gwamna.
Duk da ita gwamnati wallahi ta fito ta ƙaryata, kuma ta yi tir, ta yi Allah wadai da abin nan. To shin abin da ta faɗi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Mu ba shi da muhimmanci a gare mu ba. Shi wannan kara shi an kai shi ya yi, to shi za mu yi magana a kai ne. Kai bawan Allah wanda ka ba da wannan kyautar, ka ba wannan yaren wannan kyautar, shi ita ɗaya masoyiya Ahmadu Baba Alu, ita ɗaya masoyiya ce? Ga yaran matasa waɗanda sun bugi APC da bala'i da musifa, sun yi yaƙi da wasu, sun yi gaba da wasu akan Ahmadu Baba Alu, har yanzu Lailatul Qadar ɗinsu ba ta sauka ba. Su ba za ka taimake su ba, ba za ka ɗauko su ka taimake su ba. A unguwarku marayu nawa akwai waɗanda ba ka taimaka ba? A unguwarku masallatai nawa suke buƙatar taimako ba ka taimake su ba? Ka zo ka ba wadda ba lalle ba ne abin da za ta yi amfani da shi, ba lalle ba ne ta yi amfani da shi da abin da Allah ke so da manzon Allah. Wallahi ka ji tsoron Allah. In kai kana ganin burgewa ne kai, wallahi ba burgewa ba ne kai, wallahi ba burgewa ba ne. Abinda a burgewa, matasan nan da sun kai abin Baba Alu, ka hidda ko mutum 10 ne ka taimake su. Yanzu shagon da motar da aka bata, inda za a ce kuɗi ne, zunzurutun kuɗi, matashi nawa wanda ya baba Ahmadu Alu, wanda a masoyan Ahmadu, wanda zai taimaka ya bashi jari, matashi nawa ne? Suna da yawa. Amma saboda wajen neman suna, ko wajen neman suna, ku taimaki waɗannan matasan. Yanzu akwai wani Junior Ahmad Aliyu, kwanakin baya na ga har rubutu ya yi, yana ƙorafi, yana complain, yana kwaikwayon mai girma gwamna. Ba shi yake kwaikwayon mai girma gwamna ba, suna da yawa. To shi wannan dai yaro Junior Ahmad Aliyu Abdul Jalal, yana da kyau shi ba a taimake shi, ba matashi ba ne. Yanzu inda shi ne ka ɗauko kan ba wannan motar da shago, ba shi kenan ba, ya wuce wajen ka sa mai kaya kuma cikin shago. Wallahi ba shi ne hayaƙi ya kai, kuma a ce Junior Ahmad Aliyu. Kuma wallahi Allah subhanahu wataala ya ba su siffa guda da ka ga dai kamar Ahmad Aliyu, amma an ƙi taimako ne. Yanzu akwai Young duk raɗa a ina a Katsina, kun ga irin yadda an kai aka taimake shi, an taimake shi. To me yasa mu a Sokoto wannan yaron Abdul Jalal Jino Ahmad Aliyu ba za a samu ba? Ba wai sai gwamna ba, muƙarraban gwamna, ku ja wannan yaron ku taimake shi. Ai ya nuna muku soyayya tun da har yana acting irin na gwamna, ya nuna soyayya. Amma kuma yaro da tsohon mashin, in ma ba niyya ba, mashin ɗin wata da ana tafiya yana ƙiƙiƙiƙiƙiƙ ya tsuha, kuma a ce Junior Ahmad Aliyu ne. Ya kamata mai girma gwamna, tsakani da Allah, ka sa jifin wannan yaro ya up ba ya down ba. Ya kamata ka samu mai capacity, ko ka samu mishi bi capacity. Don haka 'yan siyasa, ku taimake yaran nan da an liƙe da ku, ku taimake 'yan social media ɗinku. Wallahi mafi yawansu kuɗin data na gagararsu. Ku taimake su. A duniya ake taimako. Duk wanda bai taimake ka duniya ba, wallahi lahira bai taimakon ka. Lahira ba wajen taimako ba ne. Wanda ka taimako lahira Allah ne na, amma duniya ake taimako. Duk wanda ba zai taimake ka duniya ba, wallahi ta bature ta ka je ka samu wanda zai taimakon ka. Don haka yare 'yan siyasa, duk mai gidan da ba zai taimake ku ba, ku yi ta batu ne ku samu wani mai capacity. Capacity mai gida ya gina yara ne da an da shi, shi aka capacity. Amma ga yaran na 'yan siyasa, wani riga ce ta suɗe, takalmi na sun suɗe, kullum na cikin posting posting, har cikin dare posting yake yi. Kuke taimako ne fi sabilillahi? Akwai wani Usama na Madina, shi ma na buƙatar taimako, duk da na ga wani ƙaton ciki, barakallahu masha Allah, a taimake shi. Allah ta'ala shi gafarta mana. A shafi na 9, abu da shafi na 9,